Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau, kashi na 14. A sanye ta ce, "A anti, ba zan iya yin haka ba, kawai na yafe masa." Da mamaki ta ce, "Kin yafe masa?" Ta share hawaye ta ce, "Eh, insha Allah ba zai sake ba ma, saboda zan ɗauki mataki. Tun ɗazu na buɗe account, sai na daina ajiyewa cash ɗin inda zai gani, zan saka account kawai." Jikin Anwa ta sayi sanyi. Ta san Sabila tana son ɗan uwanta, kuma dai haƙurinta ne kawai yasa suka zauna suka yi shekaru tare. Ta ce, "Shikenan Sabila, Allah ya saka miki, sai ki kula sosai. Kuma idan kika ga ba za ki iya jure wani abu ba, ki dinga zuwa gidanku ko kwana 2 ne kina yi. Taka ne zai san ba shi kaɗai ne gatan ki ba. Kin san ta wani fannin yajin yana gyara aure da saita namiji." Sabila ta ce a ranta, "Allah ya tsare ni da yaji." A fili kuma sai ta ce, "To na gode." Ta ce, "Ki turo min account number ki, wala ba ni da kuɗi, amma zan samu jina saka miki wani abu ki haɗa rage zafi." Sabila ta ce, "Anti, da kin bar shi." Ta ce, "A aini na niyya, ki turo min kawai. Shi ma kuma zan kira shi yanzu nan mu yi magana. Dan bai kyauta miki ba." Suka katse wayar. Ta tura mata lambar Opay ɗinta, ta wa yaran shimfiɗa ta kwantar da su. Ta kwanta tana jin yadda kanta yake wani mugun ciwo saboda dukan da ya mata, gashi kuma ta sha kuka. Tana ta tunane-tunane a haka wahalallen bacci ya gaba da ita. Nasiha sosai ƙanwar Sunusi ta yi masa, ya tsaya ya saurare ta kuma har ya bata haƙuri. Saboda shi kansa sai bayan ya gama dukan nata ya fita jikinsa ya sanyi. Da ya tuna fa dole ta san shi ya ɗauka. Idan ba zai biya ba, ai bai kamata ya haɗa mata da duka ba. Sai kuma ta bashi tausayi. To amma ya san da bai yi mata haka ba, da magana bata mutu ba. Kuma ma kila har ta zaƙe ta ce dole sai ya biya ta kuɗin. Amma yanzu ya san yadda ya mamazge ta ɗin nan gaba, ko neman kuɗin nata tashi ba za ta ce ya biya ta ba. Kanwata ce ta ba shi shawara ya siyi magani ta mata da shi. Da aka yi si paracetamol har da lemo mai sanyi ya tafi da shi. Amma sai wajen 12:30 ya koma gida. Tuni Karima ta yi bacci, da aka babu buƙatar ya mata sallama. Ya wuce ɗakin Sabila, ya haska fuskar ta ya ga ta kumbura. Daga yanayin yadda ta kwanta a takure ya san kawai ba daɗin baccin take ji ba. A ransa ya ce, "Allah sarki Sabila, ko me yake damuna ne? Ko da ke rashin kunyata ne ya ja mata." Ya hau gadon ya matsa jikinta ya rungume ta. Saboda shi bayan wannan bai san wata hanya ta rarrashi ba. Ba zai iya buɗe baki ya ba da haƙuri ba, amma zai kusance ta a madadin haka. Idan tana da hankali ai ta san wannan ma yana ɗaya daga cikin shika-shikan neman shiri da kuma ba da haƙuri. Cikin bacci ta ji ana shafa jikinta. Ta farka amma ta yi shiru kamar bata farka ba. Ƙamshin turarensa ya sa ta gane shi ne. Wannan halin nasa yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara mata ɓacin rai. Sai ya gama mata wulaƙanci da daddare kuma ya matso kusa da ita. Ta ja jikinta ta matsa, shi ma ya ƙara matsawa ya bi ta. Ta sake matsawa, shi ma ya sake matsawa ya riƙe ta. Murya can ƙasa maƙoshi ya ce, "Sabila ta, menene haka?" Cak zuciyar ta rakata da bugu na sakan 1 zuwa 2. Saboda sunan da ya kira ta da shi, wanda ta manta rabon da ya faɗa mata shi. Ta ji wani rauni ya sake rikito mata. Ta fara kuka tana cewa, "Sake ni baban Amal, kuma kar ka sake ce min Sabilarka." Ya ce, "To tawa idan ba tawa ba? Taimaka ki tsaya mana, a sama miki yan nutsuwa." Ta ce, "Ba na so." "Ni ko ina so ya kenan." Ta ce, "Ka sake ni, ba zan iya komai ba, kaina ciwo yake yi." Ya sake ta yana cewa, "Shi sa na to miki da magani, tashi ki sha." Tana son samun sassaucin ciwon kan, da haka sai ta tashi zaune. Ya ɗauko mata maganin da ruwa da lemo ya bata. Yana cewa, "A dai kin ci abinci ko?" Bata amsa ba, ta karɓa ta sha. Ta sha rabin lemon saboda ya rage mata yunwa. Ta koma ta kwanta. Ya sake matsawa jikinta ta ce, "Don Allah ka bari, ba na so." Ya ce, "Ok." Ya matsa ya juya baya ya fara baccinsa. Ita ma ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Washe gari bayan ya fita ta shiga gidan aikinta. Mama Nawal tana ganin ta ta san akwai damuwa. Ta ce, "Sabila, me yake faruwa ne?" Sabila ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Babu komai, jiya ne na kwana da zazzaɓi da ciwon kai." Maman Nawal ta ce, "Subhanallahi, amma tsakanin da Allah akwai wata matsalar dai." Hawaye suka kubce wa Sabila, ta share tana jinjina kai ta ce, "Babu." Maman Nawal ta ce, "Wallahi akwai, sai dai idan ba za ki sanar da ni ba, saboda ban isa in san matsalar ki ba ko?" Sabila ta ce, "Kenan ni ma ban isa ba, shi yasa har yau kika kasa gaya min matsalar ki. Ani matsalar ta babu wacce baki sani ba." "Ba haka ba ne Sabila, idan lokacin da ya dace na sanar da ke yayi zan sanar da ke." Ta ce, "Shikenan, Allah ya yi mana damuwar mu." Ta ce, "Amin, ki koma tun da dai baki da lafiya. Ki kwanta ki huta." "Amin, ki koma tun da baki da lafiya, ko ki kwanta ki huta, ba sai kin taya na aikin ba." Sabila ta kwanta a kujera tana miƙa Mama Nawal wayarta ta ce, "Kin ga na yi waya har ma na buɗe Opay jiya." Mama Nawal ta ce, "Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi. Barkanki, kin buɗe account? Sai ki dinga ajiyar kuɗinki. Da wani lamba ta kika buɗe Opay ɗin?" "Eh, ita ce, na huta kam.
Kin gaba sauran 'yan canjin nawa zan kai POS yanzu a saka min su. Tura min WhatsApp sai na seta. Amina ta ce, ai ko dama ina son cash ɗin nan. Jibi idan Allah ya kai mu zan je ƙauyen su babanmu. Shi kuma baban Nawal sai ta saka min kuɗin da zan hidima da shi a cikin account. Ba na kawai ko nawa ne sai in saka miki. Sabila ta yi jim kafin ta ce, 11,000 ne fa zai ishe ki? Ta ce, na zata ma albashin naki ne zaki saka, bar shi kawai. Sabila ta ce, a'a ba shi ba ne. Amina ta ce, Sabila ina son ki wallahi. Wallahi haɗin mu na Allah ne. Jinki nake kamar ‘yar uwata, tausayin ki nake ji kamar ƙanwata. Duk dai a lissafi shekarun mu ɗaya, amma ni ce babba saboda na fi ki wayo. Ya siriyar dariya yaƙe ta kubcewa Sabila ta ce, na ji ɗin. Amina ta ce, ba wai ina son miki katsalan da a rayuwar aurenki ba, amma don girman Allah Sabila kar ki faɗa mijinki ainihin albashinki, ki ce masa 20 ne. Ta yadda ko da ya ce ku raba daidai kin ga 10 zaki bashi ki riƙe 40 ɗin. Sabila ta ce, ni fa ina mamaki matan da suke munafuntar mazajensu. Ni ba zan iya ɓoye masa komai ba, har gara ma na hana shi. Shi ma ban da abinci, saboda duk wanda ya ciyar da rai Allah yana ba shi lada mai girma. Balantana kuma mijinka? Amina ta ce, ni ba nufi na ki munafunce shi ba, amma dai ko kin faɗa masa dan Allah kake sa ki dinga ɗauka kina bashi. Sabila ta ce, wannan kuma sai dai kar a koma. Ta kwashe duk labarin abin da ya faru da su jiya ta gaya mata. Amina ta yi tagumi na ɗan wani lokaci kamar ba za ta ce komai ba. Sai kuma can ta sauke numfashi ta ce, kowa dai da ƙaddararsa, Allah ya ba mu ikon cinye jarabawa gidajen aurenmu. Sabila ta amsa da amin. Ta ce, ba zan sake baki kuɗi cash ba tunda kin buɗe account. Dukan da ya miki kuma Allah ya saka miki. Cikin kwana 2 da suka biyo baya, Sunusi ya ɗan takaita wa Sabila tijararsa. Ita kuma ta ƙi sakin jiki da shi, ko murmushi ba ta yi a gabansa. Sai dai bata daina bashi abinci ba da kai masa ruwan wanka idan ita ce da girki. Gidan Yusuf. Da daddare sake wanka ya tafi gidansu. Umma tana ganin shi da akwati ta fara salati kamar bata san me yake faruwa ba. Ta ce, Yusuf, wannan uwar akwatin kuma ta meye? Sai ta kwala kiran malam, malam. Ka gani da gaske yaron nan ba zai lalashi yarinyar nan ta dawo ba. Gashi ya kwaso kayan yaron duka? Tabbacin yanzu ma aka fara zaman kenan. Malamin ya fito shi ma da mamaki a fuskarsa ya ce, Yusufa, anya da hankalinka kuwa? Me kake nufi? Ba za ka je kai tana cin bata haƙuri ba? Ko ba ka san da ƙanwar ta yaji haka mijinta ya dinga zuwa ba? Cikin sati ɗaya sai da ya zo ya fi so 20. Har sai da ta haƙura ta koma. Shi ne kai saboda kai sallamamme ne shine za ka zauna ka ƙi yin naci? Kai ga mai zuciya ko? Yusuf ya ce, ba haka ba ne baba. Ni ma na so ta dawo ɗin. Na ga abin nata akwai raini ne a ciki. Magana saki kawai take yi. Amma dama ba wai na zuciya ba ne. Yanzu ma can zan tafi ina so in sake gwadawa. Umma ta karɓa akwatin hannunsa tana cewa, maza je ka Allah ya sa a dace. Kai tsaye wuce gidan su Zubaida. Ya shiga ya tsaya farfajiyar gidan ya rinka kiran wayarta. Amma har kira 5 bata ɗauka ba. Ya tura mata saƙo ya ce mata yana cikin gidansu ta fito don Allah. Na ma dai shiru babu amsa. Ya duba ya ganta tana online. Sai ji da ma zo da yaran sai ya tura su shiga da wannan tsayuwar kaskancin da yake yi. Wajen minti 20 yana tsaye kafin yanke shawarar kawai ya shiga ɗin. Tunda a gidan ba bakonsa ba ne, kawai dama dan dai yau ɗin ne yana jin nauyin iyayenta. Kuma zai fi so ta fito su yi magana a waje. Don kar ta ɗaga masa murya iyayen su fahimci komai. Tunda dai baya tunanin ta faɗa masa ainihin abin da ya faru. Nokin ya ƙofar falon ya ji murya mai aikin sana cewa, waye? Yusuf ne, mijin Zubaida. Shiru na tsawon minti 3 kafin ta ce, an ce ka shigo. Amma da ya shiga abin mamaki sai ga babu kowa a falon. Ita ma mai aikin ta shiga nasu sashen. Ya zauna a ƙasan kujera yana jiran fitowarsu. Shiru babu wanda ya fito har kusan minti 15. Sannan ya ji ƙarar buɗe ƙofa daga waje. Ya juya don ganin mai shigowar, mai gidan ne ya shigo. Fuskarsa babu walwala sam kamar bai san shi ba. Hakan ya sa gabansa faɗuwa. Ya sake risina daga zaune yana cewa, Dadi sani da zuwa. Dadi ya zauna a kujera ya ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya ya ce, Yawa Yusuf, an ce min ka zo kana jira na. Wasu fayil ɗin ka kawo ne? A'a ba kai nake jira ba, dama wajen Zubaida na zo. Dadin ya ce, takardar ka kawo? Ba ni sai na kai mata. Yusuf ya ce, a'a daɗi dan Allah ku fahimce ni, duk da ban san me Zubaida ta faɗa muku ba, amma wallahi. Kai dakata mana. Ba na son jin komai daga gare ka. In dai ba takardar Zubaida ka kawo ba, kuma ba zancen wani aiki ne ka kawo ku tashi ka fice. Ba na son na ƙara jin komai. Ko baka yi wa Zubaida laifin komai ba, tun da har ta ce sakin take buƙata to kawai ka sake ta. Saboda shi aure na mutum biyu ne. Idan ɗaya ya gaji da zama baya jin daɗin zaman shi kenan. Saboda haka sallame ta. Yusuf ya ce, to zan je na yi tunani. Dadin ya ce, kana da wannan damar, amma kar ya wuce kwana ɗaya rak. Idan ba haka ba za ka sha mamaki. Yusuf ya ce, na gode. Ya tashi ya tafi jiki a sanye. Yana mugun ganin girman mutumin nan, ba zai iya jayayya da shi ba, kuma bai yi zaton zai masa haka ba. Haka ya kwana cikin zulumi.
Wata zuciya tana faɗa masa ya haƙura ya sake ta ɗin. Allah ba zai hana shi wata macen ba. Wata zuciya kuma tana gaya masa anya zai iya rayuwa da wata macen bayan Zubaida. Safe ya tafi gida ya zayyana wa Umma duk abin da ya faru. Jikinta ya sanyi ta ce, "To kaka tafi aikinka kawai. Ni zan roƙi malam yadda mu je sai mu ba su haƙuri tunda an musu laifi." Yusuf ya ce, "A'a Umma, dan Allah ku rabu da su kawai. Wallahi bana son ku je a muku wulaƙanci. Jiya haka suka shanya ni a falo kamar ba su san ni ba. Ni idan abin nan babu dama kawai na sake ta ɗin. Kila hakan yana cikin ƙaddara ta. Allah ya bani ita kuma ƙarshe za mu rabu, sai mai fatan hakan ya zama alkhairi." Umma bata ce komai ba saboda ganin take Yusuf ba shi da hankalin da za ta tattauna magana da shi. A gidan ya karya, yara suka tafi makaranta, shi kuma ya tafi aiki. Sannan Umar saka malam a gaba suka hau a daidai sau suka tafi gidan su Zubaida. Tun daga bakin gate jikinsu ya fara yin sanyi. Dan sun fi minti 10 tsaye kafin a ba su damar shiga. Haka suka shiga suka dasa sabon zaman falo. Sai da suka daɗe sannan mahaifiyar Zubaida da Zubaida suka fito. Zubaida ta gaishe da su babu yabo babu fallasa, yayin da mahaifiyar ta haɗe rai tana amsa gaisuwar ciki ciki. Malam ya ce, "Hajiya, ko za mu iya ganin Alhajin?" Ta sake haɗe rai ta ce, "Babu wannan damar, bacci yake yi, kuma na ta magana Zubaida ce ta kawo ku." Umma ta ce, "Eh, ita ce." Ta ce, "To ai ga ta nan, sai ku yi magana da ita. Duk abin da ta yanke shine ra'ayinmu duka." Umma ta ce ta ce, "Ta dan Allah ki yi haƙuri da abin da ya faru." Zubaida ta ce, "Umma, ai na haƙura, ni nawa ban ɗauki abin da zafi ba fa. Inda na yi fushi ai tun a daren zan yi musu wani hukuncin. Amma kin ga ai ban musu komai ba." Umma ta ce, "Haka ne, Allah ya albarka, amma dai ki ƙara haƙuri ki koma don yaranki." "Wani ne ba zai yiwu ba, na riga na gama auren Yusuf har abada, ba zan iya zama da mazinaci ba." Magana ta da ki iyayen Yusuf duk suka yi shiru. Mahaifiyar Zubaida ta ce, "To malam da malama kun jire ko? To wallahi tunda ta ce ba za ta koma ɗanku ba, ko shi ya kama ta duniya sai ya haƙura. Dole ne ya sake ta mana, ko kuma gobe mu ɗauki matakin shari'a. Shirman banza shirman wofi, banda kaddara ma da nacin soyayya irin ta ɗan yau, ina ɗanku ina wannan yarinyar. Bai ga alfarmar da muka yi masa ba, har ya yi mata wannan butulcin? Ko kuma saboda son zuciya irin na talaka shine ku kwaso matattun kafafuwan ku za ku ba da haƙuri. To ba za mu taɓa sauraron ku ba, dole sai ya sake ta kawai." Umma za ta yi magana, malam ya fara fusata ya ce, "To shikenan, insha Allah a yau zai sake ta, Allah ya sa kan shi ya fi alheri. Shine ma alherin ku gaida gida." Suka tashi jiki a mace suka bar gidan. Tun a hanya malam yawan Yusuf waya yana ɗauka ya ce, "Yusufa, maza saki yarinya nan da Allah, hakan shine zai fi alheri." Yusuf ya ji gabansa ya faɗi ya ce, "Me ya faru baba?" "Na ce dai ka sake ta, umarni ne ba shawara ba." Da rawar murya ya ce, "To baba, insha Allah." Ya shiru bayan ya ajiye wayar, yana tunanin ta inda zai fara rayuwa ba tare da Zubaida ba. Bai san ya daɗe a cikin tunanin ba sai da baban ya sake kiran shi. Ya ɗauka ya ce, "Baba, ka sake ta ɗin?" "A'a, na kira ta bata ɗauka ba." "To ka tura mata saƙo ko kuma ka rubuta takarda ka je ka jefa a ƙofar gidan ka ce ka sake ta." Ya ce, "To baba." Zuciyarsa tana bugawa ya rubuta mata saƙon saki ɗaya ya tura mata. Kamar tana jira tun kafin ya ajiye wayar ta masa reply da cewa, "Thanks." Ya gefa kansa a teburin gabansa yana jin kamar an farki ne zai farka ya ga ba haka ba. Yana kunna data status ɗinta ya fara cin karo da shi. Ta rubuta, "Alhamdulillah, I'm free." Gidan Hamza. Hamza ya zauna ya nazari ya ga wannan kwana bibiyun da yake raba matansa ba zai kai masa ba. Saboda ƙaguwa yake a zagayo kan amarya. Gashi sai bayan kwana 4 ya tara sai ce a sake lissafi. Yanzu kwana ɗaya ɗaya ne. Hakan kuwa aka yi, ya samu duk bayan kwana 2 zai zagayo ɗakin Mardiya. Hamza ya dage yana iya ƙoƙarinsa wajen faranta Mardiya. Cefananta har yanzu a ƙasar sati 3 da auren bai fara nukewa ba. Abu ɗaya ne kawai ke ɗaure masa kai game da Mardiyar. Ya lura duk ranar kwananta sai ya ga an yi masa satar kuɗi. Tun baya ganewa har ya fara. Tun da ya saka ido a kanta ya fara irin kuɗin da yake shigo da shi gida. Abin yana damunsa sosai, kuma ya rasa inda zai tankare ta da zancen. Da haka sai yanke zai daina ajiye kuɗin ranar girkinta. Yau ma girkinta ne. Yana dawowa daga kasuwa ya faki idanta ya fara ɗakin Sahura. Ɗakin Saude ya so shiga sai kuma ya tarar ƙofa a rufe, dama sun yi za ta je unguwa. A lokacin Sahura tana tsakar gida tana ƙarasa girkin dare. Ta yi mamaki ganin Hamza ya shiga mata ɗaki. Shi fa da ranar kwanan Mardiya ko leƙuwa sai da safe baya musu. Amma idan ranakun kwanansu ne dole sai ya je ya Mardiya sai da safe. Kuma daɗewa yake idan ya je. Dan ita Sahura ma bata jurewa, zuwa take ƙofar ɗakin ta kira shi. Har sai ya fito ta saka shi a gaba sun shiga ɗakinsa. Amma yanzu ya shige mata ɗaki kuma yana waiwaye alamar rashin gaskiya a tare da shi. Kamar ta bishi ta ji dalili sai kuma ta zauna ta ga gudun ruwansa ta ci gaba da yanka kabejin da take yi. Hamza ya ji shiru, Sahura bata biyo shi ba. Yana leƙa tsakar gida sai hango Mardiya ta fito. Ta rasa kujera ta zauna a ƙofar ɗakinta. Dama lokacin haka take yi. Za ta zauna tana kallon yadda suke sabgoginsa a cikin gidan, amma ba ta cewa kowa komai. Haka kuma babu wanda zai kalle ta, tunda suna ganin ƙanwarsu ce, ita ce ya kamata ta gaishe su.
Da sauran Hamza ya koma, so yake kira Sahura kuma babu dama. Sai ya leƙo ta windo ya zura hannunsa ina ya fito ta alamar ta zo. Mariya ce ta fara gani. Gabanta ya faɗi, ta miƙe tsaye ta kasa jurewa. A fili sai ta ce, "Wannan aka kamar hannun my love, me kai hannun mijina ɗakin ki?" Ta magana tana kallon Sahura. Sahura ta yi tsaki ta ce, "Hannu kuma sai ka ce wasu 'yan mafiya, cewa zaki hannun mijin ma ɗaki na. Tunda dai aikin san ba naki ba ne ki kaɗai. To kila da kewa ta ya dawo, shi sa ya fara sauka a nan ɗin." Can ƙasa ƙasa kamar an shaƙe kwarto ya ce, "Sahura, Sahura." Sahura tashi tana cewa, "A'a, abu dai kamar jaraba, kullum kana sai ka fara tsayawa a ɗakina, ka dinga cewa ka yi kewata, kai da kake da amarya, ni dai na gaji." Mariya ta jiranta ya yi baƙi ƙirin, ta tashi ta shige ɗakin ta kamar za ta kifa. Ita kuma Sahura ɗakin nata ta shiga tana cewa, "To yaushe ka shigo gidan?" Ya ce, "Haba Sahura, ba ki ga na ɗago miki hannu ba ta windo? Har kiran ki fa sai da nai." Ta ce, "Ban ji ba, san da zuwa, ya kasuwar?" "Alhamdulillah." Ya zauna yana ciro kuɗi daga aljihunsa ya miƙa mata yana cewa, "Riƙe nan." Ta karɓa tana cewa, "To, zakka kaftar ne, muna godiya." Ya maka mata wata harara ya ce, "A'a, rabon gado ne ba zakka ba, ƙirga ki ga nawa ne." Ta ƙirga ta ce, 88,000 ne cif, kenan ya kama ni 44 sau da 44 ko? Ya ce, "Ba fa na son shirme dan Allah, hauka ake da zan ɗauki kuɗi haka na baku? Ni ma na ajiya ne, kuma ajiya na kawo miki, da safe zan karɓa, ki ajiye su a kusa dan Allah." Ta ce, "To fa, sabon salo, to Allah ya bani ikon ajiya." Ya ce, "Amin." Da zai fita daga ɗakin sai da ya leƙa ga babu kowa a tsakar gida, sannan ya fita ya shiga ɗakin Mardiya cike da nishaɗi. Bai same ta a falo ba, tana uwar ɗaka, ya ƙarasa yana faɗin, "Masoyiyata na dawo, a gajiye nake liƙis, yau da wuri za mu kwanta ki min tausa." Banza ta da shi, ya kalle ta da kyau, ya kai da ta ɓata rai. Ya zauna kusa da ita ya ce, "Mardis, lafiya kuwa, me yake faruwa?" Ta ce, "Ai dole ka shigo a gajiye, to amma me yasa baka zauna Sahura ta maka tausar ba? Ni fa ka fara bani mamaki wallahi. Ka dinga ce mini baka son matanka, ashe duk ƙarya ne?" Ya ce, "Mardiya, ne nake miki ƙaryar?" Ta kawo da kai ta turo baki. Ya saba jin rashin kunya daga bakin matansa, amma ya yi mamakin nata. Bai san za ta iya masa haka ba. Ya share ya ce, "Me ke nufi da ban zauna Sahura ta mun ba? Ba na ganka a ɗakin ta ba, hannunka kawai na hango kana wani ya fito ta. Wa san tun lokacin da ka shigo gidan kuke tare. Kila ma a gidan ka wuni. Dama ta ɓoye ka ne a ɗaki tunda kuna cin amana ta. Inna lillahi, haba Mardiya, wani irin cin amana ana zaune ƙalau? To me kai ka ɗakin ta? Kana wani miƙo hannu kana kiran ta window kamar wani yellow paper." Ya ce, "Wallahi saƙo na bata. Dai ta bani sautu shine fa na kai mata. Kuma na kake ga na shiga ɗakin nata ne ma fa dama yasa ne mata wannan kira. Amma wallahi ba da wani manufa ba." Ta ce, "To ba na so, kar ka sake min haka." Ya ce, "Insha Allah ta wajena." Washe gari ya je karɓar kuɗinsa a wajen Sahura, sai ta fara cewa, "Kuɗin cefanen mu, ni wallahi kasuwa ma nake son zuwa, akwai abubuwan da yawa da nake so in saya na tsakar gida." Ya ce, "To a da lafiya." "Amin, ai da ma kuɗin nake so ka bani. Bani da shi." "To ka bani kuɗin cefanen mu, yau da miya nake son canzawa. Ka gani ce da girki." Ya ɓata rai sosai ya ce, "Sahura, ɗauko min kuɗi na na wuce. Na faɗa miki ba nawa ba ne. Idan ma suke ƙwallafa rai." Ta ɗauko ta zari 4,000 ta ce, "Gashi na ɗauko mana na cefane da Saude." "Wallahi sai kin bani." Ta ce, "Babu da kuɗin cefane. Ku bani mai da yajin, ni haka na tashi bani da ko sisi." Ta ce, "Mun daina baka mai da yaji, kawai cefane zaka fara yi mana dole. Ai da idan muka baka kana ci dole, yanzu ko sai ka je ɗakin lankwashashe can ku ci mai daɗi." Hamza ya shammace ta ya fusge kuɗin gudu gudu ya tafi. Kuma babu jimawa sai gashi ya da leda ya shiga ɗakin Mardiya. Alama cefane dai ya kai mata. Sahura ta kwafa bata ce komai ba. Can da ranar Mardiya ta ɗora girki. Ta gama ta dafa makaroni da miya. Sai da miyar ta dahu, Sahura ta shiga kicin ɗin da roba da ludayi ta kwashe rabin naman miyar da miyar, sannan ta shiga ɗakin ta. Sai da Mardiya ta gane an taɓa mata miya, amma ta rasa wa za ta tunkara da maganar. Tunda ba shiga harkar 'yan gidan take yi ba. Haka ta ja baki ta tsuke. Tun daga ranar kuma Sahura su kota a gaba, ko mai ta dafa sai ta ci. Sai dai idan bata bar kicin ɗin ba har ta gama girkin. Sau da har nasiha ta yi wa Sahura amma ta ƙi ji. Duk da ita ma a baya ta yi wa Asiya irin wannan satar idan tana dafa indomi ko kayan marmari. Amma ita tsakanin da Allah a lokacin ba ta da shi ne. Amma yanzu ita da Sahura ko kullum suke so za su ci kaza za su ci. Kawai neman magana ne yasa Sahura take ɗiban abincin Mardiya. To Hausawa suka ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya rakta mai kaya. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum, Sa'a Isa.